بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu iko muke kawo muku wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa ta cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau ma dai ga mu ɗauke da wani sabon wa'azi na malaminmu, wato Malam Abba. Wa'azi ne wanda yake ɗauke da tarihin waliyin nan mai suna Junaidu da yadda ya haɗu da waliyan nan wanda ake mata laƙabi da Rabi'atul Adawiya. Allah ya bamu albarkacinsu, amin summa amin.
Idan ba a so wannan annabin ba, wannan tsarin duk ba zai yoyu ba, ai ba zai yoyu ba. Rabi'atul Adawiyya, labarinta na gaya muku har yau, ai ba ku ji wanda ya musu ba. Akwai Junaidu, wali ne na Allah wanda ya san Allah. A shekaran da Junaidu zai je Maka, yana son Allah fiye da yadda baka tunani. Da ya tayi da almajirinsa ya ce, "Wane, zo mu tafi Maka ni da kai, za ka iya duka ni?" Ya ce, "Zan iya raka kai." Ce, "To bismillah." Junaidu ba daga Bagadaza zuwa Maka aƙalla kilomita ya kai daga nan zuwa Legas. Ka san irin yadda aka yi tafiyan? Idan ya yi taku ɗaya biyu da yi da almajirin, sai su sauke kayan, sai su ce, "To tunda mun yi taku ɗaya biyu zuwa Maka, mu yi wa Allah godiya, mu yi nafila raka biyu." Sai a yi nafila raka biyu a yi sallama, kuma sai a yi taku biyu, a yi nafila raka biyu a yi sallama, a yi taku biyu. Shekara 7 aka yi ana abu ɗaya. Ana cikin tafiya da almajiri, guzurin ya ƙare. Almajirinsa ya ce masa, "Alagata malam, guzuri ya ƙare, me abin?" Ya ce, "To mu dama ba ruwanmu da guzurin, ai ba ma kuma ƙauna, amma tun da kai ba za ka iya haƙuri ba, kawo takarda da biro sai in baka wasiƙa ka je ka karɓo mana kuɗi." Ya rubuta takarda da biro ya ce, "Allah, muna tafiya da almajirinmu, guzuri ya ƙare, Allah na turo shi gurinka, yana da buƙatan kuɗi, in ya zo ka ba shi kuɗi Allah." Ya ce, "Ga wasiƙa." Ya ce, "Wa zan kai wa?" Ya ce, "Ka kai wa Allah." Su muridi ne, almajiri daban, muridi daban. Shi muridi abinda ba zai yoyu ba ma ya san zai yoyu. Wanda suka yi kama da muridi a yau shi ne soja. Idan soja yanzu kai laifi ya ce ka da itace, karka ce ba za ka iya ba, ya girma sai ka ya wahala. Kurin ka fada itacen da kokuwa, to za ka samu sutu. Su almajiri idan muridi an ce ka yi kaza, ba shakka. Yana karɓan wasiƙan ya ce, "Daki gun Allah zan je, bari in je da guri." Kurin ya filla da gudu. Tafiya yake yana gudu kamar kansa ya tsinke. Sai ga wani mahayi akan doki suka gaisa, "Bawan Allah, ina za ka?" Ce, "A gaggawa nake, gaggawa nake, an aike ni." "Ina ka aike ka?" Ya ce, "Gurin Allah zan je, gurin Allah zan je." Ya ce, "To dakata mana, waye turo ka?" Ya ce, "Malami na ne." Ya ce, "Buɗe ga wasiƙar." Yana buɗe wasiƙar ya ce, "Ni ne Junaidu, Allah guzurinmu ya ƙare, na aika almajiri na." Ku zauna can waje, ku zauna waje can. Ya ce, "Ni ne almajiri na, guzuri na ya ƙare, almajiri na na tura guzurinsa ya ƙare, Allah ya zo ka bashi." Na kan dokin ya ce, "Allah sarki, Junaidu kenan." Ya ce, "To ka ce masa in ka je ka ce ka zo gurin Allah ya bashi." Mutumin ya zare dinari 1000 a jaka, ya ce, "Ka ce gahi Allah ya bashi." Ya koma. Ya koma ya ce, "Ya kaje gurin Allah?" Ya ce, "Na je." Ya ce, "Nawa ya baka?" "Dinari 1000." Ya ce, "To ka riƙe." To mai wannan ne da ya zo ɗakin Ka'aba, a ran da ya zo tafiyarsa ta dace, Rabi'atul Adawiyya ta zo, wali biyu sun gamu, ga rawani ga kallabi. Ma ga yadda Allah zai nuna isarsa a nan.
An gamu. Ita kuma Rabi'atul Adawiya, kun ji abin da ya faru a tafiya sai yayi. To bari ka ji ita kuma abin da ya faru a tafiya ta sa. Ta kama hanya tana tafiya kan jakinta za ta maka, sai jakin ya mutu. Ita Rabi'atul Adawiya jakin ya mutu. Sai abokan tafiyanta suka ce, Rabi'a, ki zo ki a rarraba kayan nan naki mana akan sauran jakuna, mu ɗauke miki mu tafi. Ta ce Allah ya ce fa idan za a je maka nan wata zawadu fa inna kairu zadi taqwa, a nemi guzuri kar wani ɗora wani wahala. Ban fito da niyyar na ɗora muku wahala ba, na fito da niyyar na je ba tare da wani ya sha wahala ba. To yanzu me abin ya ce? A dole za a san abin da za a yi mana. Tana waiwayawa ta kalli jakin, ya ce kai, billahi lazi baka yi saka mutu ba, kaji ko baka yi saka mutu ba, kurin zaka tayi ka tashi a nan zaka mutu, na yi niyya zan je maka zaka mutu. Kurin sai jelan ya fara motsi yana kayi, tashi dan kakanka. Jakin ya miƙa ya ce to in zaka mutu na dawo ka mutu, amma yanzu billahi lazi baka yi saka mutu ba. Jakin ya tayi ta daura kayanta. Ita ga abin da ya faru da ita, shi ga abin da ya faru da hito. Sun je ɗakin Ka'aba an haɗu. A lokacin da suka haɗu a ɗakin Ka'aba, ita Rabiya ta kusan zuwa ɗakin haila ya zo mata. To ta koma a gefen ɗakin ta zauna, ba ta ƙaraso ɗakin ba. Bayan ta yi jininta ya ɗauke, ta yi wanka, a nan ta yi nafilan ta raka biyu. Tana gamawa Junaidu sai ya gani ɗakin. Ta ce Allah mun zo mu gaishe ka, kuma za mu bauta wa rabba hadhil baiti, ubangijin wannan ɗakin, ba ɗakin ba, ubangijin ɗakin za a bautawa. Ta dubi ɗakin, ta kalle yi da ido na cewa ta isa da Allah. Daga nan Allah ya yi wa ɗakin wahayi ya ce ke ki je ki dinga kewaya ta, ba ita za ta kewaya ki ba. Tana zaune Rabiya, idan ɗakin ya mata kewaya sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ta tayi ta yi nafilanta biyu. Ɗakin ne yake kewaya ta. Ina malamin da duniya zai ce ba yi haka ba? Ni mutane anya ma suna duba littattafan nan ko son zuciya ne? Ɗakin ya kewaya ta ta yi nafila raka biyu, sai Junaidi ya zo. Junaidi da ya zo maka ya ce wai ni mafarki nake, ya ce ko ido na biyu ne. Aka ce alaga ta malam idan ka ya ce anya ku kalli inda ku daki jikina yana. Ya ce yana ga ɗaki yana kewaye mutum, anya ba mafarki na ce, kai ku taye ni. Aka da aka ce malam idan ka bi fa. To sai kihi ya kama ya ce to yau zan je na ga wa ɗakin Allah yake kewayawa. Da ta je ta ga Rabi'atul Adawiya ce. Sai kihi ya kama ya ɗauka ba ya hiya gurin Allah, ga mace ma ta fi shi. Tana zuwa ya ce baiwar Allah sannin ki, ya ce a sannin ka sarkin riya, sarkin riya, kana ta tafiya kana ta nafulfuli a hanya, kana cewa wai Allah kake wa ibada mutane su ganka, ai kai ne sarkin riya, sai kai ta yin riyanka. Daga ne ya ce tuba nake kaina a ƙasa. Ya ce to koma ka ba Allah, har yanzu kai ɗan ƙaramin ƙolan almajiri ne abin Allah. Rabiya ƙaunar da take wa annabi ta taki matakin da ta je lahira, Munkari da wani kiri suka zo kabarinta suka ce waye ubangijinki, waye Allahnki? Ta ce wa kuke tambaya? Ke ya ce ni ko ku? Ta ce ke muke tambaya. Ya ce to gaskiya ba ku isa ba. A ku dai in ba ku amsan waye Allah na ba ku isa ba. Me abin yin? Ya ce a ku koma gun Allah ku ce ba ku isa ba. Inda zai turo wani ya turo, amma dai ku nan, ku dai nan ku ce waye Allah ba ku isa ba wallahi. Me dalili? Ya ce ba dalili, kurin isa ne ba ku yi ba. Ya ce ni da na isa da na ce ai ni din na isa ne yasa na ce ba ku isa ba. E ba dalili. Ya ce isa ne ba ku yi ba, in kun isa da ba zan ce ba ku isa ba. Ya ce ba dalili, kurin ba ku isa ku tambaye ni waye Allah ba, ba zai yoyu ba. Shi kenan sai ku koma gurinsa, in kuma za ku iya tsayawa ku tsaya, amma dai ni ya tambaye ni waye Allah ba ku isa ba. Mun kari da wani kirin wancan ba ana rigima da su ba, nan rigiman ma ba su isa ba. Suna kallo suka fara yawara da kansu suka ce me abin yi? Aka ce kurin mu koma gurin Allah. Shi kuma Allah ya bada koman ba a komawa, in ya bada umarni ba a koma, to nan din ba zai shigu ba, can kuma an baro.
Dole suka ce to wannan fa zaman mu lafiya, mu je gurin Allah, da a ƙarasa gurin ta gwara a koma gurin Allah ya fi sauƙi wallahi. Dole suka koma gurin Allah suka ce ya Ubangiji, mun je bai wannan taga ga yadda muka yi da ya ce a ba dai kun je ya tagan ku ba, to ku hakura ya ƙare. Kar ku koma tunda dai kun je kun ɗan yi magana da ita kamar tambayan ne, a barta. A barta ya isa. Yanzu riganta irin wannan alkyabban da ta bauta Allah, yanzu rigan Rabi'atul Adawiya yana nan a ƙarƙashin gadon Allah na al'arshi. Duk garin Allah ya waye, mala'ika sai ya shafa rigan ya ce Allah ka ba mu albarkacinta, duk mala'ikun Allah rigan nata suke shafawa. Ya zo kuma daga littafin Tafaridul Kadir, ya zo daga Tazkiratul Awliyai. To saboda haka ina gaya muku, ran da muka yi ga maganan bayin Allah nan fa ba ai wani ba wani, Hausa sun faɗa fa wani sai da wani ai. To wannan maganan wani sai da wani sai in kwanan na fassara muku shi. A yanzu ba karatu muke da ku ba? In ba na nan ku kaɗai kwa yi karatun nan ne? To ni ma ba kuwa zan yi wa. To wani sai da wani. Haka ne ko? Labarin da za ya kara 100 ba za ka ji ban ka zo nan sai ka ji. Sai ka ji kuma an ƙarfafa ma gwiwa. To saboda haka duk wannan layin da kuka ga muna tafiya soyayyar annabi ce. Eh, kar ku sake a duniya, kar ka yadda ka mutu baka yi wa annabi salati kamar miliyan 12 ba. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina, kar ka sake rayuwanka ita ba haka. Mutane sun yi gaba, idan mun je lahira a gaban annabi mutum ya fi biliyan 100, ya dohi tiriliyan 1 a raba shi kamar gida 10, ya kai biliyan 100 wanda mutanen da kurin sun fice gabanka. In ba ka yi irin wannan harkan ba ma ba za ka kutsa a ganka ba, kutsawar ma ba zai yoyi ba, kurin kana can gefe. Kamar wannan taron da gwamnoni suke yi ne, ana taron an gama sun gyara ba sa son mutuwa da komai, sai mutum ya zo da wani abu a wuya. In ya zo a kalle sai a ce fice, kai kuma kawo sai a ce tsaya a waje. Haka fa za a yi a gaban annabi. Wasu a duniyar sun kai matsayin da an gansu a lahiran ma ba a bincikensu. Wasu kuma da ƙarfi zai a ce ba san wani ne fa alhaji ne fa, ni na ɗau kwangilan kawo wa taron nan fiya wata, don labar ne, don labar ne. Sai a ce to ranka in kai ga kar ka je can, tsaya nan. Wani ya zo a kai ba ya ce ranka ɗe, ai ni hidiman nan da kaga an yi da ɗaukan filin nan da ɗaukan kuɗin filin da waye duk ni ma na kai wajen miliyan 10 fa na kai fa. Waye san ka? Kace wane ya san ni. Kai ce ban zo ka san wannan? Ya ce a wannan masoyinsa ne yayi. To haka masu hakan ma a lahira an kaje hakan ma ya cushi. Mutane suna zanna da annabi, mutum ya fi biliyan 100 sun kewaye shi, kowa sansa ya sa ya je. To kai kuma shikenan sai ka zauna bayan fili, kai ba za ka nuna soyayyar wannan annabin ba, kuma ranar tasa ce. A ran nan Allah baya magana da kowa sai da annabi, kuma duk wanda ya gaya Allah magana Allah ba zai ji ba. A ran nan kuma Allah baya sauraron kowa sai shi. Shi Allah burinsa a ran nan me za a yi ran annabi ya yi daɗi? To kai a nan ba ka yin yan da ransa zai yi daɗi? Kai sai an gaya ma kai baka san me za ka yi ran annabi ya yi daɗi ba. To wannan shi yake mai da mutane baya, kowa ya dinga girmama nasa. Amma kun mai da hankalinku a inda bai kamata ba. Ɗan musulmi, turawa suna ɓata muku rayuwarku, suna ɓata muku tunaninku. Ɗan musulmi in gari ya waye, kai ba za ka yi nafila ba, kai ba za ka yi takara ba, ba za ka yi wa annabi salati ba. Garin Allah ya waye sai karanta jarida, ka gama sai rediyo, ka duba waya sai WhatsApp, ka duba tsiraran wannan, ka duba wannan, can an jima labarin ƙarya. Ai Amerika ta ce za ta yi kaza, wallahi ta ce za ta yi kaza, Ingila ta ce za ta yi kaza, Rasha ta ce za ta yi kaza, Iraki ta ce za ta yi kaza. Shikenan, to shikenan kana kallon wannan za ka mutu ba imani? Abinda suka faɗa za su yin Allah ne zai yi ko su ne? Ai wallahi Amerika ta ce ba ta yadda ba, yau ne tana cewa ba ta yadda ba, ina ruwanku da ita? Ba wannan ne a gabanka ba. In garin Allah ya waye da safe, ka daure kai wa annabi salati kaman 100, ka ɗauta gara in kayi ka sauke kaman izu 2, ka yi addu'a da kai da iyalanka, ka nemi zama lafiya, ka fita da son taimakon addininka da musulmi, ka fita neman abincinka a matsayin jihadi yake. In ka fito baka dawo ba, ka mutu ma ka mutu akan tafarki. Amma ba ƙaunan musulmi, ba kihin addini, ba tunanin annabi, ba karatun ƙur'ani, babu addu'a, babu kariya, babu san musulmi. Kuma sannan ka ce kai musulmi ne, rayuwanka sai hasada. In an ce wane sai ka ce bai yi ba, wane ba, to kai kaɗai za a nuna a duniya?
Aljanna nan ba dan kai kaɗai aka yi ba, haka ne? Yanzu dan mutum ɗaya nan zan yi karatun nan? To saboda haka ka daina ɓata mutane. Duk wanda ka an ce wani mai mummuna abu ne, ka ce Allah ya shirye shi. Kuma duk wani labari in ba labarin Allah ba ne, ka ɗauki labarin ka nema masa matsayi. Labari na Allah shine labari. Labarin mutumin da ba yarjejje ba ne, in ka ɗau labarin ma ka aje ya gefe. Billahi lazi yana gaya muku, Yahudu da Nasara burinsu abu ɗaya ne. Kaga wani labaran da ake ta yi, to na rantse da Allah ba sa so ne ku bauta wa Allah. Kuma inda za ka san haka ne, zan musu tambaya. Ai kwanakin ba sun neme ma gidan rediyon Kaduna ko? Na ce wallahi idan na je gidan rediyon ba za ku ƙara kirana ba. Tun da ake labarai a duniya, zan muku tambaya ɗaya koyan makaranta, ka taɓa jin an ce musulunci yau ya ci gaba an faɗa labarai a BBC? Jama'a mutane mazauna Nigeria, a yau musulmi su murna, musulunci ya ci gaba kuma Allah daga darajar musulmai mazauna Nigeria da sauran musulmi na duniya, ku yi godiya. Ka taɓa jin haka? Tun da ake yi rediyo ka taɓa jin haka? To abinda kullum labarin banza zaka ji. Annabi ya ce labarin banza baya fita sai a bakin mutumin banza. Kuma an waye gari, jama'a masoya manzan Allah, yau Allah ya ɗaga darajar Annabi Muhammadu. Gari kaza mun ji wani masoyin Annabi ya fito gari kaza. Saboda haka jama'a, Annabi darajarsa ya ɗagu. Ka taɓa ji a rediyo labarin da zaka ji ƙasa kaza mutum 1000 sun mutu? Kullum a baka labarin mutuwa, ƙasa kaza mutum 100 sun mutu, guri kaza an ɗaure mutane kaza, fitina kaza a guri kaza da aka ce ta mutu bata mutu ba, shikenan aikin fa. To wannan abin kun biya ta su, wallahi kwanan ka kayyade kake. Su sun riga sun haƙura da bautan Allah, su ba za su barka kai ka bauta wa Allah ba. Nan gaba kuma burinsu ya cika. To duk musulmi mun ɗora muku layin da in mutum ya biya huta. Na ɗaya, ka mai da hankali, duk abin da bai dame ka ba kar ka damu da shi. In kana aikinka na gwamnati, kana karatunka na zamani, ɗauke yi a matsayin sana'a, amma kar ka rabu da Allah. Karatunka na boko a sana'a yake, amma tohidi da imani ya zama yana zuciyanka. Kullum ka fita, ka fita da niyya uku: yaya zan yi na so annabi na? Yaya zan yi na so musulmi? Yaya zan yi na taimaka wa addini na? Yaya zan yi a rayuwa na kar na zalunci wani? Yaya zan yi na mutunta kaina, rayuwa na yayi amfani? Da wannan ka mutu ka taimaki rayuwarka. Wannan yi ne umda na abin da za mu gaya mutu. Jama'a, ƙarfe 1 ne ko a yadda ragowar lokaci. To duk mutumin da ya gina akan haka, mutum zai rayu da imani, zai mutu da imani. Kuma kowa ya jajirce, ka kirawo yaranka kana koya musu san Annabi, ka kirawo jama'arka ka nuna musu soyayyar Annabi, ka kirawo danginka ka nuna musu san Annabi ya ratsa mutane. To banda san annabin a duniya babu wani abu da ya rage. Yanzu jin daɗin mu ɗaya ne. Billahi ladi, jin daɗi a duniya abu biyu ne: ɗaya, soyayyar Annabi; na biyu, kullum ka taɓa zuciyarka ka ji kana da imani. Su kenan, imani, soyayyar Annabi. Banda su me? Yanzu kuna zaune a masallacin na, zan tambaye ku dan girman Allah, akwai wanda zuciyarsa ba lahira yake tunani ba? To ka fita a nan ka gani yadda za a gurɓata ma tunaninka. Kana barin nan masallacin sai ga mutane ƙarya yayi yawa, ai jiya an turo kaza, wani mutum yayi kaza a ƙasa kaza, wani mutum yayi kaza a WhatsApp, wani mutum yayi kaza, kurin sai a ce wani a gari kaza. Yanzu a duniya zan tambaye ku, ita duniya babba ce, shikenan a duniya ba a yi abu ba za a zauna shiru? Ai rayuwa wata irin tafiya take yi. A nan muna karatu, ta wani gurin an yi mutuwa, wani gurin ana murna, wani gurin ana suna, wani gurin kasuwa ke ci. To kuma a nan sai ka kwallaba a kanka, sai ka san komai. Wahala ka ba a kanka ko taimakon kanka kai? To me ya kamata a yi? Allah da ya bar iyaka, iyakan ake zama. Yanzu idan ka je China, duk labarin duniya ba sa ji sai na ƙasansu kaɗai. Idan ka je United States America, ba sa jin labarin duk duniya, sun yanke hanyar sadarwa sai na ƙasansu. Su manyan shugabannin su za su jiyo na waje sai su gaya 'yan ƙasa. To mu kuma 'yan Najeriya nan, a nan kuka da ka sa duniya a gaba. A nan garin ka ce sai na ji duniya, kai ɗan waye? Kai ma'aikaci ne a nan garin? A nan garin kai malamin makaranta ne? Kurin kana zaune gona-gona, kai daga nan ka tayi sai noman alkama, kuma sai ka ji labarin duniya. To me za ka ji? Mutum fa yana gona fa yana noman sa fa na alkama, sai ya bari ya zo ya ce wane ya zo, Su bi fa sai su zauna inuwa fa, zo gani a WhatsApp jiya ga abin da aka yi America. To ta noman za ku yi, ta kowannen abin za ku yi. Kuma an jima ba za su yi noman ba, suna zaune suna wannan danne-dannen, ba noman ba, ba komai ba. Kuma nan kuka da abu kake cewa America za a yi kaza, America ta san da garin nan? Ina ruwanka da ita? Har ka gama mutuwarka ba za ka san ma, banda sunan da ka ji, ba za ma ka ji Amerikar ba. Ita Amerika duniyar ma da ta lissafa map ɗin Nijeriya ta sani, ba ruwanta da kai. To abin da wanda ba ruwansa da kai, ina ruwanka da ita? Mu a nan garin abin da muka sani, mun koya muku soyayyar Annabi, haka ne? Mun nuna muku riƙe addini, kuna addini ba jahilci, ka iya soyayyar Annabi. To in gari ya waye, ni shawaran da zan ba ku, ka saba magirbinka a nan, ka je gona, in kai noma, ka zo ka ji karatu kafin mutuwa ta zo. In mun ji abin da ya ɓata musulmi rai, mu taya addu'a. In mun ji abin da ya faranta musulmi rai, mu taya murna. Wannan fa in mun kula ya ishe mu a nan da ya karkaran, to wannan ya zama ya wadatar da mu. Amma kana nan garin ka ce duk abin da za a yi a duniya sai ka ji, ka sa hankalinka a fitina. Sannan kuma duk mutumin da yana mazauni a nan karkaran a yanzu, ka yi tsam da ranka. Su gwamnatin ina ruwansu da kai? Nan garin naku an kawo kwalta ne? Ku ce a'a, ba su kawo ba. An kawo wuta, in kuna da niyya za ku biya, in kun ƙi ma ba ruwansu da ku. Tunda suna kula da manyan birane, ku ku koma ku kula da Allah. Me Allah yake so, me Annabi yake so, kun samu nutsuwa, Allah ya ba ku dama, za ku bauta masa, kuma ku bar dama ku ta kauce. Daga baya ku je lahira kuna da dama, me amfaninsa? Kuma in kun duba kun gani, duk shekara in ya zo ana murna. Murnan da za a yi na shekara sunansa miladiya, ana yi ne don haihuwan Annabi Isa. Dole mu nuna wajibi mu nuna murna don haihuwar Annabi Muhammadu. To saboda haka jama'a, wajibi a kanmu na farko addinin Allah, na biyu soyayyar Annabi, na uku abin da yake wajibi a kanmu soyayyar musulmi 'yan uwanmu, na huɗu mu zauna da kihin addininmu, na biyar gargaɗi na na ƙarshe ne kar a raba ku da imaninku. Wannan layukan da ka gani duka za a raba ka da imaninka. Raba mutum da imani yanzu yanzu ne. Yanzu nan zaka ji ya ce Bature zai yi kaza, zai yi kaza, to ana nuna ma Allah ba zai yi ba kenan. Wannan fitinan da ya taso a gabar ɗinan zuwa yau, duk wanda ya gani cewa zai ya fitina zai mutu ne zai mutu, duk wanda yanzu fitinan nan ya mutu yana cewa har yanzu bai kare ba, bai da imani, bai da imani. An abu ya mutu, duniyar dama ba za ta zauna lafiya ba, amma fa mummunan fata, to imani ne babu. Kaga an raba wannan mutumin da imanin sa yi. Yanzu ma kasa kaza za su yi kaza, za su tayar da abu kaza, sun ce ba su yarda. In dai kaga wannan mutum yana gaya ma haka, tare ka bar gurin sa. Mai imani cewa zai yi ko bala'in ya zo ya ce to Allah ya sauƙi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahu li wa lakum. Za mu yi bakin mu addu'a kuma za mu shiga mu gaisa da ku.